Littafin 'Yar Makafi kashi na 7, alhamdulillah, har ila yau daga taskar ɗan Hamza taɓa kalashe. Shikenan, to ga mu cikin kashi na 7, wadda ya samu rubutowa daga Fresh Ummizi tare da Nabila Namsi Nabila Silop. Ina jin ki, ki sauri kada ki ɓata mini lokaci, yayi magana haɗi da duba agogon hannunsa. Cikin kashi na 6 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 7. Gyara zama ta ce, na je asibiti an yi mini awon fitsari, an gano ina da ciki na wata 2. Kallon ta yi da sauri ta saki ranta ganin kamar za ta ci nasara a kan shi. Allah dai ya sa abin da ke ciki na ya samu karɓuwa a gun mahaifinsa, domin idan ka ki bashi kulawa ban sanya zan yi da shi ba. Ya yi murmushi ya ce, to na ji, Allah dai ya inganta, amma ni ba haka na so ba. Na so a ce matar da na fi ƙauna wato Aminatu, autar mata, ita ce za ta fara samar wa Momi jikan fari a duniya ba ke ba. Ya miƙe tsaye tare da zuba katin nan a cikin wata jaka inda ta fara goge hawaye tare da faɗin, amma dai duk abin da zaka ce dai ɗanka ne, baka isa ka haramta wa kanka shi ba tun da kai kai ajiyar kafin a raba mu. Wane ne ya raba mu? Ya watso mata tambayar da bata taɓa zato ba. Ido cikin ido ta ce da shi, ka fi kowa sani tun da har mari na ta yi a gabanka kuma ta shiga ta fita, ta ga sai da ta ga ta ka daina sona, alhali ita ce ta kulla soyayyar mu. Ya fahimci da mahaifiyarsa take, yayi murmushi kawai, ba zai taɓa nuna mata damuwarsa akan abin da duk ta ce ba akan haka, saboda momi ne ta sa aka yi masa don kar ta samu ƙofar caccaka masa magana kullum. Ta yi kuka ba kaɗan ba tana maganganu, shi ko Buris ya da ita ya ɗauki jakarsa ya fice. Ta kai ne ya sa ta yi cilli da kayan ɗakinta tun daga kan bishit ɗinta da filallika da wasu waye miro, sai da ta faffasa na fasawa. Ta yi tsammanin zai so abin da yake cikinta, domin likita ya gaya mata tana da ciki na wata 2. Ba ƙaramin farin ciki ta ba, tun da dai ta san dole idan aka ce ɗan fari ne ana son shi fiye da komai, za kuma a dokanta za a yi ɗokin shi ba kaɗan ba. Ta yi jikinta tana shan tattali gun kakan kana kai ya sha tattali gun iyaye da kakanni. To amma tun ba a je ko ina ba ta fara ganin yanayin da ba haka ba, hakanta ba zai cimma ruwa ba, tunda ta san tunda uban ɗan ya ƙi nuna farin ciki, to kakannin ma ba lallai su nuna ba. Shiru ta yi tana tunanin mafita, can dabara ta faɗo mata, dole ne na sake wani shiri, zan yi maganin kayama a duk da wani duk wani wanda zai hana ni rawar gaban hantsi sai na yi masa magani ko zan rasa raina. An karɓi lefe daga gidan su Aminatu, an yi karamci da mutuntawa, 'yan unguwa da makota sun yi wa maman Aminatu kara sosai. An yaba da kayan lefe inda aka ba su tukuici mai tsoka suka tafi, su ma sun yaba da karamcin da aka musu. An yi biki cikin kwanciyar hankali, yayin da amarya ta ce babu bidi'an da za ta yi, ita kam albarkan auren take da buƙata. Ango ya ji daɗin hakan kuma ta burge kowa ba shi kaɗai ba, amma Murjanatu ba su so haka ba. A ɓangaren Aminatu komai nata neat, ya sha tsadaddun furnitures inda ango da kanshi ya zuba mata kayan furnitures, labulaye da komai masu tsada 'yan ubansu, haka zalika kayan wuta da kayan kicin. Shi da Dr. Lirwan ne suka yi wannan sayayya, suka yi gamayya, saboda Dr. Lirwan yana jin yarinyar kaman kanwar shi ta jini. Duk abin da aka yi wa Aminatu a ɓangarenta, Lubuna bata san ana yi ba, balle wata ran a yi wa Amina gori, bata san ma waye yayi ba kai. Kayan gara kuwa da suka zo gwanin burgewa da yabawa, iyayenta sun yi ƙoƙari, babanta ya yi bajinta, sadakinta 50,000 kaɗai aka buƙata, ba su buƙatar wani kashe kuɗi, inda ana damƙa mata ta damƙa wa babanta ta ce ya ƙara jari domin su riƙe kansu da shi. Iyayenta sun ji daɗi, sun mata addu'a sosai, don yanzu babu laifi jarin da ta ba wa babanta farko ma yana tafiya daidai. Kafin a kai ta gidanta sai da aka kai ta gidan sarakananta suka mata nasiha. Daɗi ya ji daɗin ganin wannan rana da ɗansa ya auri cikar burinsa. Haka zalika momi tamkar za ta lashe Aminatu don so da ƙauna, kai tsaye aka wuce da ita gidanta, amma har ɗakin kishiyarta Lubuna an kai ta an musu nasiha tare da damƙa amanar amarya a hannun uwar gida. Ba yabo ba fallasa ta ce ta karɓa, ba don ta so ganin idon mutane ba, da abin da za ta yi tijaran nan da sai ya yi yawa na ciwo Aminatu mutunci a gidan nan da ta yi gidan wani buri da ta ci ƙudiri a kan aniyar sai ta azabtar da ita ta yadda zaman gidan zai gagare ta. Bayan Aminatu da Dr. Ma'aruf sun fita, wayo Allah, ‘yan kawo amarya sun tafi kai Dr. Ma'aruf ne suka kasance da Aminatu da Lubuna. Hannu ta sa a kai aka fara kuka mai cin zuciya, baƙin ciki take ji a ranta.
Yau dai ga Dr. Ma'aruf ɗinta zai tafi wurin amaryarsa, za su fara raba kwana kenan. Wani zuciyan kuma take ce mata, kar ki damu, ba da daɗewa ba a gidan za ta yi, zan kore ta. A ɓangaren su Momi kuwa an yi biki alhamdulillah. Ita kanta da ta ga Aminatu hankalinta ya kwanta da ita, inda ta sanar da Daɗi, hakika yar makafin nan na mata mani ba kaɗan kaɗan ba, ganin farko da na mata akwai ta da ladabi da biyayya, ganin farko kawai. Daɗi ya ce, Allah dai ya sa albarka a wannan aure, tun farko abin da nake so in nuna miki kenan kika kasa ganewa. Daɗi ya ce, ni ma yarinyar tun da na ganta kawai na ji ta yi mini, sai dai fatan zaman zaman lafiya. To haka ne. A ɓangaren ango Dr. Ma'aruf kuwa suna zaune da matarsa Aminatu, ya kalle ta ya ji farin ciki na ƙara mamaye shi ko ina a jikin shi har kwakwalwar kanshi. Murmushi kawai yayi inda an ta zo, duk da dai da mayafi a jikin Aminatu, hakan bai hana ta ganin murnar da mijinta yake ciki ba. Ba amarya ta, ki buɗe mana in ga kyan fiskan nan naki. Ta ji kunya, amma a hakan kawai ta sake jiki saboda burinta ya cika ita ma. Nan suka tashi suka yi alwala kamar yadda addini ya koyar da mu, kafin a kwanta suka yi nafila. Wannan kenan. Lubuna kuwa ganin har 11 hankalinta ya ƙi kwanciya ne, tana ayyanawa a zuciyarta, yau dai ba za su babu su babu first night. To fa Ma'aruf kuwa bayan yin wanka da sallah ne ya miƙe ya sa jallabiya, gaban Aminatu na faɗuwa, a zuciyarta ta ce tabɗiza. Tana kan sallaya ya ce, mu je mu kwanta ko zinariya? Tabɗiza. Mu je don Allah. Shiru gabanta ya zo ce, haba dai, ki tausaya mini mana, ki dubi halin da na shiga ba tsawon watanni fa kwata-kwata, sai a hankali. Aminatu ta ce haka ne kam. Ta miƙe jikinta a sanye cike da kunya ta je gefen gadon ta zauna kusa da ita. Ya zo ya zauna, ya cire mayafin da ke jikinta ya koma ya kashe wuta. Ya dawo gare ta ne domin cire mata kayan da ke jikinta. Tun ba ta so har dai ta ba da kai bori ya hau. Nan fa suka fara jin wani irin yanayi na ziyartar su. Suna tsakiyar fara soyayyar su kenan, sun tsunduma a cikin duniyar ma'aurata. Aminatu ta fara kukan daɗi har ta makira. Lubuna kuwa tana laɓe tana jin abubuwan da ke wakana, ta fara bugun ƙofa tana kuka tana, Ma'aruf, cikina, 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 ka zo ka kai ni asibiti. Kwata-kwata ba bai ma ji me take yi ba, babu nutsuwa a tare da shi, hankalin shi baya jikin shi. Aminatu ta jiyar da shi daɗi. Ita ce da ta ji bugun yayi yawa ta ce, Ya habibi, matarka na kira, wai cikinta. Tsaki ya ja ya ƙara ƙanƙame matar shi ya ce, please forget about her. Ita kuma Lubuna haushi ne ya kama ta kamar za ta yi hauka. Ganin Ma'aruf bai fito ba ne ta shige ɗaki cikin tsakiyar dare ta kira maminta ta sanar da ita abin da Ma'aruf ya mata. Maminta ta ce, kar ki samu damuwa, ba 'yar makafi ba ce, za su ga bayanta. Dariya kawai ni kuma ɗan Hamza ne na ce, to bari dai mu gani. A haka dai ta kwanta da bakin ciki, yayin da su doctor kuwa an kwana an hantse tun asuba suka tashi. Bayan gyaran jikinsu ne inda ya mata godiya, sannan suka yi komai da komai. Bayan sun gama ne ya mata godiyar adana budurcin da ta yi. Mina, na gode sosai. Abin da take ji ne wani yanayi. A haka dai suka gama cin amarcinsu tsawon kwanaki 7. A ranar da Aminatu ta cika sati a gidan mijinta, a ranar ne ya tara su dukansu a falo domin musu nasiha tare da tsara musu yadda kwanan girki zai kasance. Sun fi minti 30 suna jiran uwar gidan ta fito, bata fito ba. Da ya gaji da zama ne ya sake kiranta, cewa ta yi ya mata uzuri tana zuwa, cikinta ne ke juyawa, don haka amai ta gama yanzu. Ya kashe waya ya kalli Aminatu wadda ta gama ƙoƙari ne tana so ta koma ɗakinta, ya ce, ki haƙuri zinariya, kin san harka idan ta haɗa ku da mata dole sai da haƙuri. Ba ta jin daɗin cikinta ne, wai amai ta gama yanzu za ta zo. Na san kin gaji ko bebi na? Ya yi magana haɗi da kashe mata ido. Murmushi ta ce, babu komai habibi, mu mata uzuri mana tunda ba ita kaɗai ba ce. Tana rufe baki sai ga Lubuna ta fito haɗi da yatsa na fuska, fuskanta a takule kamar za ta yi kuka, ganin yadda Aminatu ke zaune a jikin Ma'aruf tana ta wani shagwaba, ga kwalliyar da ta yi na gwanin burgewa. Ta tsara kwalliya ba kaɗan ba, kamar menene gwanin burgewa. Kishi ne ya tsaya mata a rai. Ta nemi guri kusa da Ma'aruf, ita ma very tight ta zauna kusa da shi, ta matse shi sosai.
Haɗi da shagwaɓe fuska. Ya gano nufinta, ya ƙyasta wa Aminatu ido da alamar ita ma ta yi. Aminatu ta fahimci haka, ita ma cikin dabara ta matso tight. Ya kalli Lubuna cikin ɓacin ya ce, "Wani irin shirmen banza ne zaki zo kina wani kwakume ni kamar zaki shige jikina? Ko kunya baki ji ba ne?" Cikin tsiwa ta ce da shi, "Wani kunya zan ji ni da mijina? Na san babu wacce ta isa ta hana ni, tunda kafin a san daɗin jikin namiji ni dai na fara sani. Ko ma me za a dandala dai a jikinka saurana ne, ba za a nuna mini iya yi ba balle wayewa, kuma ba a fin da komai ba. To idan ma dai rawar kai aka shigo da shi, a mai da shi bakin ƙofa. Saurara haka." Tsawa ya daka mata, ta yi shiru da sauri. Ya fahimci inda ta dosa, ya san sai ya yi da gaske za ta bar gasawa Aminatu magana. Ya ƙara haɗa ransa tare da cewa, "Saurara da kyau ki ji, ba hauka ne yasa in tara mu a nan ba. Don haka idan kika kawo mai rigima zan yi mugun ɓata miki. Ki buɗe kunne da kyau ki ji ni." Lubuna ta tsayi da ranta tas, tana nemo nutsuwa ta antaya wa kanta, domin ta ga mutumin nata babu wargi yanzu ko wasa a tare da shi. Ya ja ya matsa daga jikinta da ta kwakume shi kamar za ta koma cikinsa. Babu wacce take jikin shi. Ya musu nasiha a da farko, ya fara da tambayan Lubuna yadda za a yi da batun girki da yadda za a raba kwana. Ta yi haɗi da turo baki, "Ni kwana ɗaɗɗaya nake so ka rinƙa yi, ba na son ka rinƙa nesa da ni saboda ina buƙatar kulawarka kusa da mu sosai, ni da ɗanka." Ya yi murmushi ya kalli Aminatu ya ce, "Ke kuma fa, hakan ya yi miki ko kina da wani tsari?" Da sauri Lubuna ta tari numfashinsa, duk wani tsarinta ai ba tasiri zai ba, gara ma ta yi shiru domin tsarin da na yi dole shi za a bi. Ransa ya ɓaci, abin da ta yi masa ba kaɗan ba, ya tsani hakan ɗin. Mutum ya matsa katsalandan abin da ba a tambaye ka ba. Ya ce, "Ke na tambaya ko yaya? Kar ki kuskura na ƙara jin bakinki idan ban tambaye ki ba, very stupid, sha sha sha." Ta ƙule ba kaɗan ba, ta haɗa girar sama da ta ƙasa jin ya zage ta gaban kishiya. "Ke kika ja, ni kuwa ɗan Hamza na ce ke kika ja." Aminatu ta ce, "Habibi kenan, ai duk yanda ka ce hakan za mu yi, ko da sati sati ka ce, ba ni da damuwan haka, tunda kai ne a sama da mu kuma kai ka tara mu. Wannan zaɓin ka ne, duk hukuncin da ka yanke. Ni ina ga a shawarata, tunda ita ɗin yaya ta ce, ta ce a yi ɗaɗɗaya, me zai hana? Amma idan har kai da naka, sai ka kawo naka tsarin, saboda kai ne mai gida. In ka ga hakan ya maka to, idan kuma da cutuwa a ciki sai ka sauya." Ta yi magana haɗi da murmushin kissa da kashe masa ido. "Babu wani zancen ɗana, domin sai ya zo duniya za a kira shi da ɗa tukunna. Don haka ki sani, kwana biyu nake buƙata, kuma hakan zan yi a ko'ina ga ɗakin mai girki daban, tunda dai kowace tana da sto na abincinta. So don haka kowa ta yi abincinta. Ba na buƙatar wani abin da zai kawo mana wani rigima. Kowa da sto ɗinta da abincinta a ɓangarenta. So don haka kowa ta yi abin da za ta ci a ɓangarenta. Don haka ina ɓangaren Lubuna yau kenan, kuma ban san jin ƙarin wani magana." Aminatu ta miƙe ta koma ɓangarenta, ya miƙe a fusace ya bar gidan, shi kuma yana son ya je su fita da daɗi. Lubuna ne ta ciji yatsanta, tabbas in ba ta yi wani abu a kai ba to za ta koma gidan baya ƙiri-ƙiri. Aminatu za ta zo ta ci abinci a kanta da mijinta, wadda take jin ita kaɗai ne da shi. Take ta kira wani malamin ta sabo da ta samu, ta sanar masa abin da ke faruwa da ita, inda ya ce mata, "Maza maza ki zo da wuri, akwai haɗin da zan haɗa miki na mallaka da kuma abubuwan da ya kamata na tsari kafin kuma ki zo, ƙarshen ta ya zo a gidan ɗin." Wannan kenan. Har yanzu daga cikin littafin 'Yar Makafi, ni kan kashi na bakwai muke ko? To kashi na bakwai. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A ɓangare na guda na labarin namu, Aminu tana zaune a falonta tana kallon tashan Arewa 24. Nabila Nasir na gabatar da shirin 'yan dirama, wato kundin Kannywood. Ta ba da hankalinta a gun, tana jin yadda ake bayani. Daga haraba ake rabka sallama. Rage bolo ta yi ta amsa tare da zuba wa ƙofar ido. Sai da ta yi tsayi da idonta ta gano muryar ƙawarta ce Murjanatu ta zo. Da murnanta ta tarbe ta, suka zauna tire sita suna fara'a da hira. Murjanatu ta kama baki tana kallonta da mamaki cike da sha'awa, ta ce, "Kai ƙawata, wallahi tabarakallah, masha Allah, kin ganki kuwa?" Aminatu ta yi murmushi tare da gyara zama ta ce, "Ba na son zolaya Murja, menene abin mamaki a ganina?" "Bara kawai ƙawata, kin canza da yawa fa, kalli fatar ki har sheƙi take kamar wata silba.
Ga wani fari da kika ƙara, ko dai har an yi tuntuɓe ne? Kama baki ta da dariya ta ce, ho ho ho, ka ina gode Allah dai ya kyauta, canji ne kawai mai kyau, amma babu wani tuntuɓen da na yi. Na san nufin ki dai ba zai wuce ciki ba ko? Ta yi magana haɗi da shafa ciki. Murja ta hau faɗin, haka dai kika ce. Nan dai suka hau hira har tsawon lokaci, kana Aminatu ta tashi da zai kicin ta yi musu girki. Shaf shaf makaroni ne jalof ta haɗa musu, wadda ta sa mishi kifi, sannan ta haɗa musu lemu mai sanyi da yake tana da fridge. Nan Murja ta kwashi gara. Da suka gama ne suka yi sallah. Murja ta karkace take ce da Aminatu, ina matar gidan ne? Ban ganta ba, ko dai zaman doya da manja kuke ne? Ita ce, ni fa babu ruwana da shiga sabgarta, tunda na zo gidan nan sau ɗaya muka haɗu da ita, daga nan ban ƙara ganin ta ba. Murja ta ce, to ai ko dai kada ki rinƙa shishshige mata, in ta samu guri za ta cutar da ke, domin Lubuna muguwa ce, na tabbata a halin yanzu za ta iya yi miki komai domin ta kore ki a gidan nan, balle ta san ke ce matar so. Sunan wani littafin Hadiza Salisu. Sannan kuma abin da nake so da ke shine ki tashi tsaye ki kama addu'o'i, don haka kar ki yi wasa da addu'o'inki, na gaya miki. Don da kika ganta nan, asirin mallakar mijin da take ba kaɗan ba, ke ma ki miƙe ki zauna, in kika ce haka ni babu ruwana. Aminatu ranta ya ɓaci da jin kalaman Murja, ta ce, ni yanzu da kika ganin nan babu abin da zan yi banda bautar Allah da riƙe mutuncin aurena. Sabon Allah da na yi a baya ma ina ta neman yafiyarsa, su ma masu yi ina fatan Allah ya shirye su. Ni dai kin ga na riga na bari, wadda na yi a baya ma neman yafiyar Ubangiji na nake. Kada ki ƙara mini wani zancen asiri. Murja ta rinka kallon Aminatu da mamaki na jin tana mata wani banzan kalamai. Lallai ko Aminatu kin haukace, ashe wayonki ya fara ja baya kenan. To baki isa ba, dole ki abin da ya kamata domin ki kwato wa kanki yanci a gun miji. Ya zamo kin wuce wa uwar gida kenan, ya ringa ganin haskenki a kanta. So don haka dakata Murja, dakata. A kullum mijina na ganin haskena kuma da mutuncina, yanci na a gunsa kuwa da wani batun wayo, in dai akan na bar sabon Allah ne, to shine yanci na. Kin gannin nan, so zai fi mini sauƙi na riƙe Ubangiji na. Murjanatu ta ga abin na Aminatu da gaske ne, sai ta kule har da harzuka ya sa kawai ta yi shiru, saboda ba ta son ta yi mata wani abin da ba shi ba na hawan ƙawara. Dole ta yi haƙura. Sai kawai ta ga saɓanin yadda suke, saɓanin da idan a wannan karo ne ta mata botse za ta yi ta yi har su ma su kai ga haka. To kada ki ƙara ɗaga min murya akan na faɗi gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ki zo gidana ki ce za ki min dole ba. Don haka ki rabu da ni, baki isa ba. Mijina kawai shi kaɗai ya isa da ni a duniya, shi ma kuma ya isa da ni akan komai banda ta hanyar sabon Allah. So don haka kar ki biyo min ta haka, shine kaɗai duk duniya aka ce na yi wa biyayya. Tunda na dawo daga wancan hanyar banzan, ba abin da zai sa in sake komawa. Murjanatu cikin ɓacin rai ta ce, Aminatu, yau ni kike yi haushi haka aka? Cikin ƙaraji ta ce, sai ya kika yi da kuɗinki, tunda har cikin gida har ɗaki na kika zo, abin da kike gani. Don haka kada ki ƙara zuwar min gida in dai da wannan fiskar za ki zo. In baki canza ƙudurinki ba akan aure na, ba zai yiwu ba. Kar ki kawo mini zancen banza, in ba hanyar arziki ne za ta kawo ki mu riƙa zumunci ba. To don haka mu bari haka, wanda muka yi a da Allah ya ba da lada, mu bar wannan zancen. Gaskiyar magana kenan, ke kika ja, ni kuma a halin yanzu da kika ja ni a da ba zan ƙara wannan kuskuren ba. A halin yanzu alhamdulillah na gane gaskiya. Ga lalatai tana kallonta, inda takaicin Amina ne ya cika mata rai, ita kuma bal yanzu wai ni kike kora har da mini gori gorin gida? Lallai kuwa dama haka ɗan talaka yake. Na gode Amina, kin zamo kaza samu ki dangi. Ki rubuta ki ajiye, ne Murjanatu Isyaku, idan har na fice daga gidan nan ba za ki ƙara ganina ba. In kika ƙara ganina ko ƙafata a gidan nan, ki min abin da kika ga dama. Tana faɗan haka ta figi jaka da gyalenta ta fice har da guntun hawayen baƙin ciki. Yalla maza a ƙara gaba, uwar shagalallu, a bi wani sarkin. Dama baki da masoya a ɓangaren Aminatu, masoyanta ba sa ƙaunar ƙawancen ku, bare kuma ‘'yan taskar ɗan Hamza.
Murjanatu fa tana shirin fita daga cikin gidan kenan, ta tura gate a fusace, yayin da ita kuma Lubuna tana shigowa gidan. Suka yi kiciɓis, tsayuwa suka yi, suka yi wa juna kallon kallon, babu wacce ta wuce ta ce wa ‘'yar uwanta ƙala kanzil. Suka wuce kowa da sassarfa. Ita dai Murja ayyanawa take, tabbas ta ga kyan Lubuna kuma ta ga wayewarta, dole za ta ƙwace miji, ga ta kuma ‘'yar masu kuɗi. Dariyar mugunta ta yi ta fice daga gate ɗin gidan. Ta san wata rana Aminatu za ta yi kuka saboda tirjiyan da ta mata, don bata san Lubuna ba ne, ‘'yar bin malamai ce, barin zama kawai ta yi a gidan ɗin ba za ta bar ta ba. Ta kau da kanta ta wuce tana jin wani irin yanayi, ta ce jiki magayi, ido ne nawa, ta baya ta rago. Yayin da ita kuwa Lubuna rayuwa take, wato har ma Amina ta samu rayawa take, wato ta samu guri da har danginta sun fara zarya a gida, to kuwa sun kusa zuwan ƙarshe, domin ba gidan ubansu ba ne, kuma ba su ga gari ba tukunna, sai an koro ‘yar uwarsu gida domin ta samo wani magani mai suna bankaɗa kishiya da wasu kuma waɗanda za ta kawo mata. Ba kowane malami ne ke da wannan magungunan ba wadda ke da basiran haɗawa, yana da wahala wajen samun mahaɗinsa. Ta kashe uban kuɗi ta kawo mata, amma bata ma saurare ta ba. Wannan takaitacce kenan har yanzu daga cikin littafin mu mai taken 'Yar Makafi kashi na 7. Tafiyan Murjanatu ke da wuya, Aminatu ta yi tagumin bakin cikin abubuwan da ta aikata a baya, ta yi nadamar aikata su. Kuka ne ya zo mata, wata zuciyar na ce mata ba kuka zaki ba, ki tashi ki nemi abin da ya kamata kawai. Nan kuwa ta miƙe ta shige toilet ta alwala, ta zo ta sallah raka'a biyu, ɗauko Ƙur'ani ta yi karatu ba kaɗan ba. Ta yi karatu sosai kafin ta bari cikin kuka ta nemi yafiya da gafarar Allah Ubangiji. A haka ta wuni sakat, babu abin da ke tada ta inda banda zagawa, sai dai kawai karatun Ƙur'ani da ta yi saboda jin da take. Sai da magariba sannan ta tashi, saboda Ma'aruf ba a ɓangaren ta yake ba. Bayan idar da sallah ta ɗauko wayanta ta tura wa Ma'aruf sako na love kamar haka: "Mijina, ina matuƙar son ka, ina alfahari da kai, Allah ya bar mana kai, mijin Lubuna, mijin Aminatu. Na yi kewarka sosai, ka kula mini da kanka mijina." Nan ta yi masa sending. Lokacin da yake kan hanyar dawowa yana driving ya ga saƙonta, murmushi kawai yayi a ran shi, ba ƙaramin kewarta shi ma yayi ba. Driving yake amma hakan bai hana shi tura mata saƙo ba, shi ma sai da ya tura mata text mai daɗi kamar haka. Mu je zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Na huta.